الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 22 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 11 ga watan uku 2026. Kamar yadda na faɗa cewa za mu yi ɗauraya da waiwaye a kan wannan sura da muka kwashe shekara, ni na ce 8 jiya, sai shekara 10 ne. Shekara 11 muna karanta Suratul Baƙara. Shi yasa za mu yi ɗauraya a kan abubuwan da darussan da muka koya daga wannan doguwar tafiya da muka yi ƙarƙashin wato wannan sura mai albarka, mafi tsawon sura a cikin Alƙur'ani, wacce take ɗauke da mafi tsawon aya a cikinta. Wannan muna godewa Allah da ya nuna mana wannan tsawon lokaci da muka ɗauka. Wani yana shekara 9, wani yana 10, wani ma ya ce 11. Ina jin ka haɗa hadda Suratul Fatiha ne ko? Nan dai na ga wanda suka turo min nan cewa ya nuna 2016 ko ranar 3 ga watan Ramadan 1437 ko 8 ga watan 6 2016, shekara 10 kenan ba 'yan watanni ko ba wata 3, shekara 10 ba wata 3 da fara ko kuma muna karanta Suratul Baqara. Wannan sura sura ce ta Madina. A Madina aka saukar da ita da ittifaƙin malamai. Kuma wannan sura tana da ayoyi 286, tana da kalmomi 6,121, tana da haruffa 25,500. Su haka in ka karanta Suratul Baqara, ka karanta ayoyi nawa? 286. Ka karanta kalmomi 6,121, ka karanta haruffa 25,500. Wannan sura tana ɗauke da hukunce-hukunce masu tarin yawa da kuma labarai da ƙisoshi da Allah ta'ala ya bamu a cikin wannan sura, Tun daga ƙissar Annabi Adam alayhi salatu wassalam, da kuma ƙissar canza alƙibla, da ƙissar Yahudawa, da ƙissar Baƙara, da ƙissar Ɗaluta da Jalut, da ƙissar Annabi Ibrahim a gurare da dama, ƙissar Annabi Ibrahim game da ginin Ka'aba, ƙissar Annabi Ibrahim game da wato tattaunawarsu da sarkin nan, da ƙissar Annabi Ibrahim akan magana tsuntsaye, da kuma kissa wanda ya wuce ta alƙarya ɗin wanda Allah ta'ala ya sa ya bacci ko ya mutu shekara 100 Allah ya tashe shi, da kuma kissar canza alƙibla, da sauran kissoshi da Allah ya ba mu a cikin wannan sura masu kwashe da darasi mai yawan gaske. Sannan wannan sura ta zo da dukkan rukunan musulunci guda biyar, ta zo da dukkan rukunan imani guda guda shida, ta kuma zo da rukunin ihsani guda ɗaya. An yi maganar tauhidi a cikin wannan sallah, a cikin wannan sura an yi maganar sallah, an yi maganar zakka, an yi maganar haji, an yi maganar azumi. Sannan an yi magana akan imani da Allah, da imani da littattafan Allah, da imani da mala'ikun Allah, littattafan Allah da manzannin Allah, da imani da ranar lahira. An kuma imani akan ƙaddara khairihi wa sharrihi. Sannan wannan sura ta yi magana akan tauhidi. Umarnin farko ma da ya zo a cikin wannan sura akan umarni ne da tauhidi. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Da haka umarnin farko da ya zo a cikin wannan sura ya yi kira ne zuwa ga tauhidin kaɗaita Allah. Aka kafa hujja da tauhidi na rububiyya zuwa ga bautawa Allah a tauhidi na uluhiyya. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum. Khalaqakum shine tauhidi rububiyya, ubudu rabbakum shine tauhidi uluhiyya. Kaga an kafa mana hujja da bautawa Allah saboda shi ya halitta. Ashe wanda bai halitta ba bai kamata a bauta masa ba. Sannan wannan sura ta yi magana akan annabta, ta zo da magana annabawa. A cikin wannan sura an yi magana Annabi Ibrahim, Annabi Adam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ismail da sauran annabawa da aka yi magana a kansu a cikin wannan. Kuma ta zo mana da rukunan aikin annabawa guda uku, shine bayyana wa mutane waye Allah, da bayyana wa mutane abin da Allah yake so a yi a bari, da ko bayyana wa mutane makoma a ranar alkiyama. Wani abu mai ban ƙaye ma game da wannan sura shine in ta yi maganan makoma, musamman aljanna ga muminai, sai ta fayyace mana abin da ɗan adam yake so guda huɗu. Ɗan adam yana son ƙaton gida, ɗan adam yana son abinci kala-kala, sannan ɗan adam yana son mata, sannan ɗan adam baya son ya mutu, baya so ita ma ta mutu, baya so gidan ya ƙare. Sai Allah ya ce wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannat tajri min tahtihal anhar. Gida kenan ko? Sai ya ce me?
Kullama ruziqu
Kullama ruziqu minha min thamarati rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qablu wa utubihi mutashabiha.
minha min samarati hadha alladhi
Kaga ga maganar gida, ga maganar abinci. Sai kuma ya ce me?
Walahum fiha
Walahum fiha azwajun mutahhara. Sai ka ce Allah ga gida, ga abinci, ga mata, to kan na mutu ko ta mutu ko aljanna ta kare.
Wahum fiha
Sai ya ce wahum fiha khalidun. Su din ba za su mutu ba, matan ba za su mutu ba, aljanna ba za ta kare ba, abincin ma ba zai kare. Wannan shine ƙarshen farin ciki. Sannan wannan sura ta magana akan ma'ad, ta magana akan tashin alkiyama. Za a tashi, za a hisabi. Har an kafa mana hujja guda biyar a cikin wannan sura da ke tabbatar da cewa za a yi tashin alkiyama, kamar a kissar waɗanda aka yi musu tsawa suka mutu, sannan Allah ya tashe su. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Bayan an musu tsawa sun mutu, Allah ya tashe su a duniya. Da kuma kissa a cikin suratul Baqara, kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Nan ma Allah ya tashi wanda aka kashe, fa qulna dribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Sannan aka zo mana kissar alam ta allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Sannan.
Sannan aka zo mana kisa au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hazihi Allah ba'da mautiha fa amatahu Allah mi'ata amin thumma ba'athahu. Sannan aka zo mana da kisa fa khuz arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma da'uhunna ya'tinaka sa'ya. Duka waɗannan gurare guda biyar Allah ya kafa mana hujja tun a duniya, an ga ya kashe, an ga ya raya. Da haka sai mu kafa hujja da wannan cewa duk wanda ya mutu Allah zai tashe shi, zai kuma karɓi hisabin abin da ya aikata. Wannan sura ta zo mana da wannan. Sannan ta zo mana dukkan dangogin ibada, al'ibada alkalbiya, al'ibada alƙauliya, al'ibada albadaniya, al'ibada almaliya, al'ibada almurakkaba min almali wal badani. Ta zo mana da dangogin ibada da ake wa Allah a zuciya kamar imani. Ta zo mana dangogin ibada da ake yin ta da baki kamar salati da istighfari da addu'a da sallah da karatun Qur'ani. Ta zo mana da ibada wacce ake yi da dukiya kamar zakka da sadaka. Ta zo mana da ibada da ake yi da kuɗi da jiki kamar aikin haji da makamantansu. Duka wannan sura ta fayyace mana waɗannan abubuwa kuma cikin sauƙi yadda za mu gane. Da haka tauhidi da ibada da ma'ad, ko kuma tauhidi da nubuwa da ma'ad, ko kuma aƙida da shari'a da manhaj, ko kuma al'ibada, al'aqida wal ibada wal mu'amala wal akhlaq. Sannan ta zo mana da dangogin ibadu hawa hawa har guda 40. Ta mana magana kan ƙisas, yadda idan an yi kisan kai za a yi ƙisasi. Allah ya ce kutiba alaikumul qisas fil qatla wa lakum fil qisasi hayatun. Aya ta 178, aya ta 179. Sannan ta zo da aiwa iyaye wasiya musamman a lokacin mutuwa, lil walidaini wal aqrabina. Amma wannan an soke wasiya ga iyaye saboda za a ba su gado, amma al aqrabina za a ci gaba da yi musu wasiya. Sannan ta zo mana da fayyataccen bayani akan azumi da yadda aka fara saukar da doka azumi da hukuncin azumi da abin da yake lalata azumi, inda Allah ta'ala ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, a cikin aya ta 183 zuwa aya ta 185 zuwa aya ta 187. Haka nan wannan aya ta zo mana, ko sura ta zo mana magana addu'a. Ina da aka zo da magana addu'a? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Anan mun magana akan laduban addu'a da yadda ake addu'a da abubuwan da suke kawo a karɓa addu'a da lokuta da zamani da guri da yanayi da kalolin addu'a da ake karɓa da ko abubuwan da suke kawo za a karɓa addu'a. Ban ku koma cikin karatun mu akwai waɗannan bayanan a ƙarƙashin wannan aya ta 186. Haka nan wannan aya ta zo da magana, ko sura ta zo da maganar itikafi da hukunce-hukuncen itikafi, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, a aya ta 187. A cikin wannan aya mun yi bayani akan itikafi da mai itikafi da inda ake itikafi da laduban itikafi da sharuɗan itikafi da abin da yake ɓata itikafi da dokokin itikafi. Sannan wato wannan sura ta zo mana da aya ta 188 wacce bayan an gama magana akan azumi sai Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Shi kama wannan azumi ne na dindindin. Kakka ci dukiyar kowa har ƙarshen rayuwarka. Kai azumi ga dukiyar kowa har ƙarshen rayuwarka. Bayan Allah ya faɗi azumin da ake farawa daga ketowa alfijir zuwa faɗuwar rana, sai kuma ya faɗi azumin da shi kuma za ka yi shi ne har ƙarshen rayuwarka. Shi ne kakka ci dukiyar jama'a. Ana son kai azumi ga barin cin dukiyar jama'a. Sannan Allah ya gaya mana ƙwarya da ake ajiya a cikinta guda uku ce. Akwai ƙwaryar da ake ajiye ilimi a cikinta. Wace ƙwarya ce ake ajiye ilimi a cikinta? Ita ce ƙwaryar ƙwaƙwalwa. Sannan akwai ƙwarya da ake ajiye imani a cikinta. Wace ƙwarya ce ake ajiye imani a cikinta? Zuciya. Da kuma ƙwaryar da ake ajiye tuwo a cikinta, ita ce ƙwaryar tumbi. Saboda haka sai ya ce to a dakata da wannan, a yi azumi ga barin cin tuwo da sha da iyali tun daga kito alfiji zuwa faɗuwar rana da duk abin da yake kare azumi ko yake ɓata shi. Amma wancan azumin shi ba a sa shi ba, ka ci gaba da neman ilimi, ka ci gaba da ƙara faɗaɗa imaninka. Sannan Allah ya ga mana ibada mai lokaci da ibada da ba ta da lokacin ƙarewa.
Kamar imani, shi imani ai ba shi da lokacin ƙare shi ko? In ka fara imani kullum kana cikinsa har ƙarshen rayuwarka, har cikin aljanna. Amma sallah ana sa mata lokaci, kullum kullum ake yi, azumi shekara shekara ake yi, hajji sau ɗaya ake a rayuwa, sannan kuma a zakka ga wanda ya samu iko sau ɗaya a shekara. Sannan wato wannan sura a aya ta 188 ta yi mana magana akan jihadi da kashe-kashen jihadi. Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Allah ya hana ta'addanci, ya hana ƙetar gona da iri, kuma ya haɓa mana laduban yin jihadi da kashe-kashensa. Sannan kuma abu na takwas, wannan sura a aya ta 195 ta yi magana akan wanda zai rama abin da aka yi masa, ya rama kwatankwacin abin da aka yi masa. Wannan yasa ake kafa kotuna, a kafa alƙalai, kuma a ɗauki lauyoyi domin a tabbatar da adalci. Alƙali kashi uku ne. Akwai alƙalin da daga nan ma wuta zai wuce kai tsaye, tun daga kotu kawai wuta zai wuce. Akwai alƙalin da zai wuce aljanna, akwai alƙalin da zai karɓa a jikinsa. Alƙudatu salasatun ko? Bi a wuta, ɗaya aljanna. Wanda ya san gaskiya aiki da ita ɗan aljanna ne, wanda ya san gaskiya ya take ɗan aljanna ne, wanda ya kunce da jahilci a kai, wanda ya take gaskiya ya sani ya take ɗan wuta ne, wanda ya kunce da jahilci ma ɗan wuta ne. Saboda haka ne aka kafa alƙalanci. Allah ya ce fa man i'tada alaikum fa'atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Wanda zai tabbatar da wannan shine kotu, ita ce za ta rama maka daidai da abin da aka yi maka, daidai kuma da ba tare da zalunci ba. Sannan wannan sura a hukuncinta na tara, ko wannan sura a cikin aya ta 195 ta gaya mana cewa rashin fitowa a taimaki addinin Allah da dukiya da rai da lokaci domin tunkuɗe abokan gaba, wannan jefa kai ne cikin halaka. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin, a aya ta 195. Sannan matsala ta 10, wannan sura ta mana bayani akan haji da kashe-kashen aikin haji da umara. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Tun daga wannan aya ta 196 har zuwa aya ta 200 mun yi bayani akan aikin haji, rukunansa, mustahabbansa, in ba manta ba, da yadda ake aikin haji da kuma abubuwan da suka shiga aikin haji da umara, da hukuncin yin umara da falala zuwa aikin haji. Duk a can baya a cikin wannan shekaru 10 mun yi bayani akan aikin haji a wannan ayoyi na 196 zuwa 200. Sannan matsala ta 11, an wajabtawa al'umma fitowa domin su kare addinin Allah, wanda Allah ta'ala ya gaya mana cewa ba shi da daɗi ka ba da ranka ko dukiyarka ko lokacinka, amma kuma kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. An rubuta muku ku yi ƙitali, amma kuma abu ne da ba kwa jin daɗin sa, kuma da yawa za ku ƙi abu sai ya zama alheri, ku so abu ya zama sharri. Aya ta 216. A nan ne Ibnu Qayyim ya ce qital ko jihadin da aka wajabta muku kashi 13 ne. Wanda za ka wa kanka kai akan kanka, kai wa kanka guda huɗu ne. Wanda za ka yi da shaiɗan guda biyu ne. Wanda za ka yi da ashabul ma'asi guda uku ne. Wanda za ka yi da munafukai da kafirai kuma guda huɗu ne. In an haɗa ya zama nawa? Ya zama 13. Hudun da za ka wa kanka, hudun da za ka wa kanka shine ka yaƙi kanka akan sai ta yi abu huɗu. Ka yaƙi kanka akan sai ka je makaranta. Kakka yaddar zuciyarka ta gaya maka karatu bai da muhimmanci. Kakka yadda zuciyarka ta sa maka kasala ko nawa ƙin zuwa makaranta. Neman ilimi akan musulmi tilas ne, wajibi ne. Ka fara da ilimin addini don shine da ka mutu zai fara aiki. Sannan kuma ka nemi ilimin zamani gwargwadon abin da ka sani. Neman ilimi wajibi ne. Sannan na biyu, jihadin da zaka wa kanka, ka tilasta kanka ta yi aiki da ilimin da ka koya. Domin ilimin da aka yi ba ya aiki da shi ba, ba da amfani. Likita ya yi karatun likitanci amma baya zuwa asibiti yana ba da gudunmawa, mai amfaninsa? Injiniya ya karanta injiniyanci amma ba a gan shi a gurin da ya kware ba. Pharmacist ya haɗa ilimin haɗa magunguna amma ba a gan shi yana yi ba. To haka nan malami ya karanta Qur'ani ba ga yana aiki da Qur'ani ba, shi ba haka ne. Ka karanta hadisi ba ga hadisin tare da kai ba.
Ka karanta Qur'ani, ba ga Qur'anin yana maka tasiri ya gyara halayenka da ɗabi'unka ba, to saboda haka baka amfana da Qur'anin ba, kamar yadda likita da injiniya da lauya da sauran masu fannonin da ba su yi aiki da wannan ilimin nasu ba, ba zai amfane su ba. Kai ma Qur'ani ba zai amfane ka ba sai ka yi aiki da shi. Sannan kuma ka kira mutane zuwa ga wannan abin da kai imani da shi, kai ma ka koya ma wani. In ka iya Qur'ani, ka yi aiki da Qur'ani, kuma ka karanta da Qur'ani. Sannan na huɗu, kai haƙuri da wauta da jahilci da rashin fahimta na mutane. Wani ya zage ka, wani ya maka sharri, wani ya maka ƙage, wani ya ɓata ma suna. Duk wannan ka daure, haka Allah ya yi mutum. To waɗannan hudun, karatu, aiki da karatu, kira zuwa ga karatu, da haƙuri da juriya da mu'amala da mutane, waɗannan su za ka yaƙi kanka ta yi. Shaiɗan kuma abin da yake halaka ka da shahawati ne da shubhat. Sha'awa, sha'awan kaza, sha'awan kaza, sha'awan kaza, sha'awan kaza, ka biye ma sha'awar ka ya halaka ka. To ka daure ka danne sha'awan nan da haƙuri. Akwai shubha kuma da shaiɗan yake turo wa mutum, shubha ko a addini ko a rayuwa ko a kaza. Ita kuma shubha ana tunkuɗe ta da yaƙini. Al yaqinu la yazulu bi shakk. Haka da iman da sabaru da yaƙinu ake yaƙar shaiɗan. Inda ya zo maka da sha'awa, sai ka yi amfani da makamin haƙuri. Inda ya zo maka da shubha, sai ka yi amfani da makamin yaƙini. Waj'alnahu a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinuna. Sabaru, yuqinuna. Waƙa da yaƙini da haƙuri ake yaƙar shaiɗan. Sannan sai kuma ashabul ma'asi, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu su kashi uku, mu ma masu aikin ya kasa mu kashi uku. Yace man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce masu umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, masu gyara doka kashi uku ne. Akwai hukuma wanda suke da fawa na su kama, su bincika, su gabata a kotu, alkali ya gamsu ko ya ƙi gamsuwa da dalilin da aka gabatar wajen ɗaura mutum ko wajen kwance shi. Su ake kira biyadihi. Kai ba za ka yi da yadihi ka ga mutum yana laifi ka kama shi ba a yi, sai kana da doka. Sannan akwai kuma da baki, shine wanda malamai suke yi. Ka tashi kai wa'azi, jama'a ai kaza yana da kyau, ai kaza ba kyau. Wannan ba wanda zai hana ka, wa'azi ne. Kuma ka sa hikima, ka sa mau'izatul hasana a cikin wa'azinka. Allah ya gargaɗi masu wa'azi, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Wannan su ne ka'idodin wa'azi guda uku: bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Sannan kuma idan abu ya fi ƙarfinka, baka da ilimi, baka da mulkin da zaka hana da kakinka ko da mukaminka, baka da ilimin da zaka yi wa'azi, sai ka ƙi abin a zuciyarka ka bar gurin. Wannan shine mataki na uku. To su kuma sauran jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, shi kuma sai waɗanda suke kafirai da munafikai. Jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Su kuma shine ake fita ayi da rai, ayi da dukiya, ayi da baki, wa jahidhum bihi jihadan kabira. Waɗannan su ne matakai guda 13 waɗanda wato mutum zai yi wato wannan abin da aka karanta. Sannan kuma mas'ala ta 13, mun yi bayani akan haramcin giya ko a aya ta 219, qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas yas'alunaka anil khamri wal maisir. Mun yi magana akan giya da kashe-kashen giya da yadda aka fara shan giya da matakai guda huɗu da musulunci ya ɗauko wajen hana giya a cikin suratul Nahli da suratul Baqara da suratul Nisa da kuma suratul Ma'ida. Ƙarshen hukunci akan giya duk mun yi wannan bayanin. To ina tuna mana duk mun yi waɗannan. To sannan kuma a cikin aya ta 220 mun yi magana akan gyara dukiyar marayu da kula da ita. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahum lahum khair. Suna tambayar ka game da dukiyar marayu. Wannan ayan ma tana da cikin ayoyin da suka fara assasa mana samar da gidan marayu. Domin daga kan wannan aya muka fara tunanin kafa gidan marayu. Da suka zo suratul Nisa sai kuma abin ya tabbata. Nace ya kamata jama'a ku kawo gudunmawa A je a samar da gidan marayu. Allah cikin ikonsa aka fara zabura. Wannan kwamishinan da kuke gani shine mutum na farko da ya fara cewa ga filayensa ya ba fi sabilillah, a je a sassa gidan marayu. Ina jin ba haifi wasu ba a lokacin. Ba ina jin ba haifi wasu ba a lokacin. Ya fi shekara 20 aiko? Ya fi 20. To kaga in shekarar ka 25 lokacin kana ɗan biyar, ku ne masu tsaya can kuna Allahu akbar malam, Allahu akbar. To wannan bawan Allah da kuka gani, Allah sa kama da alheri. Da na yi bayani a nan na ce muna buƙatan waze ne yake da fili nasa mallakinsa zai ba mu fi sabilillahi mu assasa gidan marayu. Ya ɗaga hannu ya ce ina da filaye a Tumfure, a je na ba da su fi sabilillahi. Haka ne shugaba? Wannan bawan Allah ya ba da filaye guda biyu. Wani kuma aka ce ana buƙatar kuɗi, ya ce malam ga 200,000. Ya kawo 200,000. 200,000 nan mai ɓangaren investment yana gaya mun sai da suka haura miliyan nawa yake ce mun da aka dinga juya su, ana juya su, ana juya su. Tun ana ba Alhaji Abubakar mai yadi, Alhaji mai gari yana zuwa Aba yana siyo yadika, a zo a fitar da ribar. Aka zo kuma wata baiwa Allah ta ce a dinga ba mu allocation na siminti a lokacin Hashim. Ana karɓo allocation na siminti a ba mu mota ɗaya duk sati ko wata ne, sai mu siyar, mu kuma sai mu karɓi ɗan awalaja saman, sai a yi aikin marayu da shi. Ha aka zo Alhaji Ibrahim, shi ma mai labule, shi ma ya ba da wani gida ko fili ne a wannan hanyar. Duk suna nan, suna waɗanda suka babba da gidaje, da wanda suka ba da motoci, da waɗanda suka ba da kaza, duk suna nan. Kawai wannan ina tuntunuwa ne, amma na san duk sunayensu yana nan a rubuce. To wannan islahum lahum khair, ana aka fara maganar samar da gidan marayu, gashi Allah yau abin albarka. Sannan na 15 akan hana auren maguzawa a aya ta 221, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Anan mun yi bayani akan bambanci tsakanin mushrika da kuma Ahlul kitabi. Allah bai hana maka ka auri Kirista ba, duk da ita ma dai addinin nata ba mai kyau ba ne. To amma saboda ana ga kamar ita za ta fi sauƙin jawo ta, saboda haka aka ce ka auri ba Yahuda ko ahlul kitaba, amma fa ka auri musulma fi kwanciyar hankali. Domin akwai wanda ya je auri wata ahlul kitaba, ashe ta fi shi ilimi, ta fi shi wayo, gaba ɗaya da ya rasu sai ta janye 'ya'yan gaba ɗaya ta mai da su addininta. Wannan yasa ake taka tsantsan, duk da halacci ne amma a yi a hankali. Sannan kuma aka yi mana bayani a matsala ta 16 akan hani ga jema iyali suna jinin al'ada. Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahharna fa iza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakum Allah. A aya ta 222, fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Mun yi bayani akan kashe-kashen mata masu jinin al'ada da bayanin al'ada din, da yadda jinin al'ada ya bambanta da na biki, da yadda na biki ya bambanta da na rashin lafiya, da lokacin karuwarsa da raguwarsa da hukuncinsa da zuwansa, da kuma mu'amala da za a yi da mata a lokacin da suke al'ada. Sannan a bayani na 17, bayanin mu'amalar kwanciya da iyali da haramcin saduwa da iyali ta dubura. A aya ta 223, nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Ƙarƙashin wannan aya mun yi dogon bayani akan abubuwan da Allah ya halatta wa mutum game da matarsa da kuma wanda ya haramta masa guda biyu, shine je wa mace ta dubura ko kuma je mata tana jinin al'ada. Sannan na 18 mun yi magana akan rantse-rantse da rantsuwa. La yu'akhizukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum. A aya ta 224 zuwa 225 mun magana akan rantsuwa da hukunce-hukuncen rantsuwa, da yadda ake ware rantsuwa, da yadda ake kafara idan an yi rantsuwa, da kuma kashe-kashen rantsuwa. Rantsuwa biyu ana musu kafara, rantsuwa biyu ba a musu kafara. Waɗanda ake musu kafara guda biyu, zan yi ba zan ba, zan yi sai ka ƙi, ba zan ba sai ka yi, to sai kai kafara. Rantsuwar ƙarya ba a mata kafara, sai kuma rantsuwar lagau. Mun kasa rantsa-rantsa kashi huɗu a wannan aya, ko mun yi bayanin kowace da hukuncinta a shari'a. Sannan sai hukuncin ila'i. Ila'i fushi miji yake ya ce wa matarsa ba ni ba ke daga nan har wata 4. Da sai a ce har shekara 2, har shekara 10, har 20 tana zaune a gida baya kula ta. To sai Allah ya kawo matsalar ila'i, ya ce duk wanda ya rantsuwa ba zai ƙara mu'amala da matarsa ba ka a wuce wata 4. In wata 4 ya cika ba a shirya ba, to a kashe auren. Domin yi magana akan ila'i da hukunce-hukuncen ila'i da ra'ayukan malamai akan ila'i.
A aya ta 226, lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin. Allah ya iyakance abin da wata 4, cewa lallai an bata tsakanin miji da mata a ila'i, to a shirya kafin wata 4 ya wuce. To sannan muka yi magana a matsala ta 20 dangane ga idda wacce aka saka, da ko bayanin haƙoƙin mace bayan an sake ta, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Anan muka yi magana akan kashe-kashen mata da kashe-kashen idda su, mai yin idda da watanni, mai yin idda da haida, mai yin idda da haihuwa, da wacce jini yake zo mata, da wacce ya ɗauke, da wacce ba ta yi, da kunce-kuncen su, da sakin bid'a da sakin sunna. Sakin bid'a dama yana magana kan adadi ne da lokaci. Akwai lokacin da ba a saki, in ka saki a lokacin kayi bid'a. Akwai adadin da ba a wuce shi, in ka wuce shi kayi bid'a. To sakin bid'a yana komawa kan adadi, ka yi uku a kalma ɗaya, ko kuma ya koma akan lokaci, ka sake ta tana jinin al'ada. Domin yi magana akan talaqus sunni da talaqul bid'i. Sannan kuma muka yi magana wa lahunna mislu ladzi alaihinna bil ma'ruf a aya ta 228. Sannan muka yi magana akan at-talaqur raj'i, sakin da ana iya kome a cikinsa da sakin da ba a kome. Shi at-talaqu marratani, a nan muka yi bayanin ma'anan marratani da kuma saki biyu, aya ta 229. Sannan kuma muka yi magana akan kul'i. Mace ta gaji da kai, kawai ka fice mata a rai, kawai ta ce ga sadakinka ka bani takardata. To wannan shine muka yi magana akan kul'i da kashe-kashensa, da inda ya halatta mace ta yi kul'i da inda bai kamata ta yi kul'i ba, da kuma dalilan da suke dawo dole a yi kul'i ko dole a yi saki a aya ta 229, fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fi maftadat bihi. A wajen fi maftadat bihi din na muka yi wannan dogon bayani. Sannan muka yi magana akan sakin da babu komai, shine saki cikon na uku, fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, a aya ta 230. Anan ne muka yi bayani akan wata mas'alatul bina, wata matsala da na kira ta mas'alatul bina, shine mutum ya matarsa saki ɗaya bai mai da ita ba har ta fita ta je ta yi aure ta dawo. To wannan sakin ya rushe tunda ta yi aure, ko ɗayan nan yana nan, in ya mata ɗayan biyu, ko kuma ya mata biyu bai mai da ita ba har ta yi aure ta dawo, biyun nan na nan, in ya sake ta yanzu ya zama uku, ko tunda ta yi aure mijin ya rushe biyun, ya rushe ɗayan. Muka yi magana akan wannan, muka kawo ƙaulin Malikiya cewa shine rajihi, cewa idan ka saki mace da saki ɗaya ta je ta aure ta dawo, ko saki biyu ta aure ta dawo, to akan wancan za a ɗora lissafi in ka ƙara sakinta, bai rushe ba, uku ne yake rushewa. Amma an kai mata uku ta je ta aure ta dawo, to ya dawo sabo. To mun yi bayanin wani a ƙarƙashin aya ta 230. To sannan mun yi magana akan adlul zauji, shine mutum wato ya bijirewa mace kawai ya dinga azabtar da ita, yana wahalar da ita. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu. Allah ya ce kakka riƙe mace, kai baka santa, kai baka sake ta ba, kana mata azaba, baka bata haƙƙinta, ba ci ba sha ba sutura ba magani ba abinci. Ita kuma tana zaman ƴaƴanta, kar ta fita ƴaƴanta su tozarta. Tana zaune tana ma Allah isa, kana zaune kana mata Allah isa, me zafi? To wannan wala tumsikuna diraran lita'tadu. Sannan kuma aka yi matsala ta a aya ta 231, aya ta 232 kuma aka yi magana kan adulu. Kun tuno da adulu? Adulu a cikin matsalar fiqh akwai adulu, wala ta'aduluhunna. Shine kai babanta ne, sai mijinta ya koro ta, suka yi fada, sai suka shirya, ya zo biko, kace ba za ta koma ba. Allah ya ce a'a, inda sun shirya zai gyara, za ta gyara, ka ba su su koma. Akwai uban da zaka ga miji da matar sun shirya, amma shi sai ce shi bai shirya ba. To shine yarinyar ta ga dama su ta ɗauka yanta ta gudu kawai, yana kallo. To Allah ta'ala ce kakkai wannan adlu din. Mun yi shi ma bayani a kansa. Ko mace ta samu mijin da ya dace, ka ce ba za ta aure shi ba, ko za ta koma gidan mijinta, ka ce ba za ta aure shi ba. To wannan shari'a sai ta ƙwace fawa daga hannunka, ta kai wa alkali ya je ya ɗaura mata aure. Mun yi maganan wannan a aya ta 232. Sami magana akan shayarwa da reno, wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Mun magana akan shayarwa da kashe-kashen shayarwa a aya ta 233. Sannan mas'ala ta 27, mun magana akan iddar wacce mijinta ya rasu, wata 4 da kwana 10, in tana da ciki kuma zuwa lokacin da za ta haihu. Aya ta 234, wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Sannan matsala ta 28, mun yi magana akan wato idan mutum matarsa tana takaba, mijinta ya rasu, kai kuma kana santa, Kana ta kai mata ɗan taliya, makaroni, sabulu, ɗan kuɗin kitso da sauransu, amma dai baka ce ƙala ba. To Allah ta'ala ce kakka ce ƙala. Eh, a ci gaba da hakan. Ita za ta gane in tana da hankali cewa tunda dai ba mai kawo mata taimako tana ta kaba sai kai, akwai wani bayani, kai ma ba dan Allah kake yi ba. Ai akwai masu takaba da yawa, akwai masu takaba da yawa unguwarku, ka tsallake ka zo wajen wannan, ba mijin iya ba na baba, kaga akwai wani abu a ranka. To saboda haka nan ma Allah ta'ala ya ja kunnan masu aure cewa ga wato kada su wato nuna wa mace suna santa a fili. To sannan muka yi magana akan wato idda ko kuma mutu'a na wacce mutu'atu talaq. Mutu'atu talaq shine mutum ya saki mace. Shi mutu'atu talaq kashi uku ne. Mun yi ɗayan a cikin sura aya ta 236, shine mutum ne ya auri mace kafin a yanka sadaki, sai kuma suka ga za su rabu. Ana iya yin aure fa ba a faɗi sadaki ba, ce daga baya a yanka sadakin. Kuma ana iya yin aure ga sadakin, kuma ana iya yin sadaki kafin aure a ba da sadakin, ko a zo da shi ranar aure, ko a ɗaura bashi. Za kuma iya faɗa yawan sadakin, kuma za a iya cewa ba a yanke sadaki ba, amma dai a ɗaura auren a baya daga baya, a zo a yanke daga baya. To irin wannan ta faru za a rabu, shine muka ce za a yi mata mutu'atu dalaki, tunda ba a san sadakin nawa ba ne, sai a kawo wani gwagwaban kuɗi a bata, tunda an bata mata lokaci an ɗaura aure ba a tare ba. Sannan muka faɗi na biyu kuma ita kuma idan an ɗaura auren an kuma faɗi sadakin miliyan 1 ne, kuma aka ɗaura aure sai aka kafin a tare za a rabu, to Allah ya ce a bata rabin sadaki ɗin.
Sadaki.
Wacce kuma aka daɗe da ita, an daɗe ana aure, an daɗe kun daɗe da ita, sai Allah ya sa kuma rabuwa ta zo, ga 'ya'ya, ga shekaru, ga kaza, to kaka bata ka sai mata gida, ka sai mata mota, ka bata jari in kana da hali. Don ka yi haka ka taimaki rayuwarta, ka mata fansho da garatuti kenan. Ta shekara 30 ko 40 a hannunka, ka gama zazzage ta, duk kyanta ya tafi, haskenta ya tafi, farinta ya tafi, ƙuruciya ta tafi, lafiya ta tafi. Ta maka hidima ta shekara 40, tana wa 'ya'yanka wanka, tana wa 'ya'yanka kula da kai, tana kula da 'ya'yanka, tana kula da baƙinka, ba Asabar, ba Lahadi, ba Alhamis, ba Juma'a. Don wani dalili yasa za ku rabu, sai ka ce to ga gida can na baki kyauta, ga mota kyauta, ga kama kamar miliyan 20 ki jajari. To kaga wannan ba za a ce ka wulaƙanta ta ba. To saboda haka ita ma wannan an yi magana akan wannan irin mutu'atu talaq din. Da shi wannan mun yi magana walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf a aya ta 231. Wancan kuwa mun yi magana akan riko da addini kuma, cewa addini na Allah ne, ba a tilasta mutum a ce sai ya shiga dole. Mun yi magana akan aya ta 256, la ikraha fid din, qad tabayyana rushdu min al-ghay. Sannan sai kuma magana akan infaki wanda muka tsawaita shi a wannan shekara tun daga aya ta 261 zuwa 268. Magana ne akan nafaqatu fi sabilillah da kuma lada da kwatance da Allah ya bayar akan wannan. Sannan hukunci na 35 muka yi magana akan ahkamun nazar, shine bakance. Muku manta ba ko? Aya ta 270, wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allaha ya'lamuhu. Mun yi magana akan bakance da kuma hukunce-hukuncensa da kashe-kashensa da yadda ake bakance. Sannan sai kuma hukunci na 36 mun yi magana akan riba, allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, daga aya ta 275 zuwa 280. Mun yi magana akan kashe-kashen riba da kuɗin ruwa da hatsarinsa da tsoratarwa da yadda kuɗin ruwa yake shigowa da kuma ribal fadl da riban nasi'a da makamantansu. Sannan kuma a aya ta 282, iza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Anan muka yi bayani akan mu'amalar dukiya, muka kasa ta zuwa kashi 30 29 ko muka kawo su musharaka, su bai'u, su musaƙa, su muzara'a, su sharika, su wane ne, duk wata mu'amala da ake ta kuɗi tsakanin wani da wani, da wanda nake na tabarru'at, irin rance, irin aro, irin bashi, irin ajiya da makamantan irin waɗannan. Duk muka kawo yadda ake mu'amala da kuɗi, wanda Allah ya nemi a sa sharaɗi biyar: ga mai karɓa, ga mai bayarwa, ga mai rubutu, ga shaidu, ga kuma ajalin da za a dawo da abin, ga abin da za a karɓa ɗin. Muka ce wannan shi zai kawo sassaucin rikici a cikin harkar dukiya.
Wa muka ce wannan abin shi duniya ta ɗauka yanzu, shi sa ta zauna lafiya. Komai aka sai a ce a rubuta, komai aka sai a ce a rubuta. Da haka komai na duniya zama rubutu. A nan ne ba na ba da shawara mutum ya dinga yin satifiken na haihuwa da satifiken na aure da satifiken na Saki da satifiken na mutuwa da satifiken na ko sun kare da komai ma ka yi satifiket ɗinsa, har da ma na koyan auren.
saki.
Na ce in za ka yi aure ka je makaranta a koya maka yadda ake zaman aure, shi ma a maka satifiket a kai. To sannan muka zo mas'ala ta 37 akan maganar bashi da kashe-kashen bashi, shi ma ƙarƙashin wannan aya ta 282. Sannan muka zo akan maganar kasuwanci wanda ake hannu da hannu, wanda ba a rubutawa, illa an takuna tijaratan hadiratan tudiruna ha bainakum, a cikin dai aya ta 282. Sannan muka zo akan jingina. Mun yi magana akan jingina da kashe-kashen jingina, mai ba da jinginar, mai karɓar jinginar, abin da za a bayar jinginar, da abin da za a karɓa saboda jinginar, da kuma lokacin da za a dawo da abu, da kuma in mutum ya kasa yadda za a sai da jingina a biya shi kuɗinsa daidai da jinginar ko kuma sama da jingina. Wata ran jingina takan fi abin da aka karɓa yawa, wata ran ta zo daidai da abin da aka karɓa, wata ran ta zo ƙasa da abin da aka karɓa. To mun yi bayanin duk wannan in ta faru ya za a yi. Sannan muka zo kuma akan bashi kashi uku ne ko? Muka ce akwai bashi da jingina, akwai bashi da rubutu, akwai bashi da amana, fa in amina ba'dukum ba'dan. Sannan kuma Allah ya faɗi ƙa'idodin masu shaida inda muka kawo inda ake ba da shaida a musulunci guda 11, inda ake karɓar shaidar mutum ɗaya. Wa zai tuno mana inda ake karɓar shaidar mutum ɗaya a musulunci ina ne?
Azumi. Ganin
Wajen azumi, saboda hadisin Abdullahi dan Umar ya ce mutane sun nemi wata ba su gani ba, ni na gani, na ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari na gani, ya ɗau azumi, ya umarni a ɗau azumi. Ina ake karɓar shaidar mutum biyu? Wajen aure, wajen saki, Wajen kome, wajen bashi.
da bashi ɗin.
Ina ake karɓan kuma shaidar namiji ɗaya mace biyu? Shi ma akwai bashi a ciki ko? Ina ake karɓan shaida lalle sai mutum huɗu?
Zina.
Wajen ƙazafi na zina ko ƙazafi na luwaɗi ko ƙazafi na kaza, sai ka kawo shaidu huɗu ko a zane ka. Ina ake karɓar shaidar mutum uku? Inda mai arziki ya ce ya tsiyace, sai mutum uku sun zo sun ba da shaida lalle ya tsiya can, makocinsa na dama da na hagu da mai kallon gidansa lalle ba sa ganin hayaki na tashi wajen ɗaura tukunya, kuma lalle sun ga 'yansa ba sa zuwa makaranta, kuma lalle sun san ya daɗe bai wa gidansa fenti ba, ya daɗe bai gyara motarsa ba, kuma rigarsa ta fara kiran aradu, ta fara darewa. To wannan sai a ɗauki kuɗi a bashi cewa lalle yana buƙatar taimako. Wannan mun ce shaidan mutum uku. Ina ne ake karɓar shaidan mata zalla? Wajen abin da ya shafi karɓar haihuwa da makamantansu, don tabbatar da ɗaɗin nan da maganan haihuwa da maganan ungozomanci da daidai abin da ya shafi mata, al'ada ta ɗauke ko tana zuwa.
Tabbatar da
Ina ne kuma ake karɓar shaidan yara? Inda wani abu ya abu a cikin yara, wani babba bai shiga ya canza musu ra'ayi ba, za a iya karɓar shaidar yara. Duk mun yi magana akan waɗannan kashe-kashen a wajen wala taktumu shahada. Taktumu shahada, aya ta 283. To daga nan sai muka shiga amanar rasulu, wanda muka kawo matsaloli guda 15 da kuma matsaloli guda 20. Ƙarƙashin ayatul kursi mun fitar da matsaloli 35 daga amanar rasulu zuwa fansurna alal qaumil kafirin. Sannan muka yi magana akwai wasu manyan addu'o'i guda bakwai a cikin amanar rasulu, wanda in Allah ya amsa to ka gama alherin duniya da lahira, wanda suka fara daga gufranaka rabbana wa ilaikal masir, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Allah ramma sai ka karanta mana takaddar ƙarshe ta shafin ƙarshe na suratul baqara. Da haka duk a wannan shekaru 10 abin da muka karanta na daidai duka Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓar harshe ko muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah kuma ya samu cikin ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani.
Banda Allah ta'ala ya faɗa akan Suratul Baqara da abubuwan da manzo Allah ya faɗa akan Suratul Baqara da falalata duk mun yi bayani, da ko falala ita kanta Amanar Rasulu da makamantansu. Saboda haka Allah rama, sai ka karanta mana shafin ƙarshe na insha Allah kuma shekara mai zuwa Allah ya kai mu da rai da lafiya, to kaga sai a ɗora daga Suratu Ali Imran.
Imran.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Kafin mu karanta tambaya, muna da baƙi mutum huɗu daga Kano, abokan da'awa, abokan tafiya, abokan aiki, yadda muke ta tare da su Dr. Muhammad Lawan shekaru aru-aru, su ma haka muke tare da su shekaru aru-aru. Akwai Malam Muhammad Zangina, wanda shine shugaban ɗalibai kuma limamin masallacin Juma'a ne, har masallatai uku ko huɗu ma. Sannan kuma yana da makaranta ta Tafizul Qur'an inda ake kawo ɗalibai daga ko'ina a ƙasar nan da ma ƙasashen waje suna yin hadda Alƙur'ani a gurinsa. Akwai 'yan Gombe da yawa da suka je suka haddace Ƙur'ani a hannunsa suka dawo. Ina Malam Zangina, yana kusa ko? Sannan akwai Dr. Jamilu Ajiya. Dr. Jamilu Ajiya malami ne da yake koyarwa a Jami'ar Dutsen Ma, kuma ya kai matsayin Deputy Vice Chancellor, kuma shi ma yana Limanci a masallatai da dama, yana gabatar da tafsiri, sannan kuma shi ma abokin tafiya ne a aikin da'awa da muke ta yi shekara da shekaru. Na Dr. Jamila Ajiya. Akwai Sheikh Malam Anas Madabo, gidan da Madabo gidan ilimi ne dama, gidan karatu, kuma shi yake taimaka mana a Hisba ɓangaren sulhu da kuma guidance and counseling. In dai bana nan dama aka je Hisba, sai in ci a nemi Malam Anas. Duk rigingimin aure da na kasuwanci da na bashi da na waye, duka aikinsa kenan. Mutum ne mai haƙuri, mai juriya wajen aikin da'awa da karantar da jama'a da haƙuri da su. Na Malam Anas. Akwai kuma Malam Mutari Dawanau. Malam Muktar Dawanau shi ma babban limami ne na masallacin Juma'a da ake kiransa Masjidu Makka da ke nan Dawanau, kuma akwai makaranta ta hadda Ƙur'ani da ke ƙarƙashinsa, kuma su ne suke da kasuwar da tafi kowace girma ta Afirka ta hatsi. Ina fatan ba za ku gan shi a rama ba. Saboda haka Malam Muktar Dawanau kenan, Allah ya saka musu da alheri. Sun yi doguwar tafiya tun daga Kano domin su zo mu rufe wannan karatu da su, mai addu'o'i tare. Muna fata Allah saka musu da alheri. Akwai abokan aikinmu da suka rarrasu, musamman Dr. Baba Kulo. Duk wanda ya tuno Dr. Kulo ne yake wa gaisuwa, saboda a tsawon shekarun nan da muka kwashe 26, Dr. Kulo ko ina muna tare. Su zai je har Kano ya ɗauko ni, kuma na gama karatu zai mai da ni, kuma mun shigo ko ina shi yake zirga-zirga da ni ba dare ba rana. Saboda haka Allah ya masa rahama, ya masa afuwa, Allah ya sa mu muna baƙin cikin rabuwa da shi, shi kuma yana farin cikin haɗuwa da Allah. Akwai Grand Kadi Alhaji Ahmad Yahaya, wanda yake limamin wannan masallaci. Wannan ya zama uba a gare mu wajen ba da shawara da ba da gudunmawa da ƙarfafa gwiwa da sauran abubuwa dai duk da uba yake ma 'ya'yansa. Wannan dattijo namu, muna roƙon Allah ya masa afuwa, ya masa gafara, albarkaci bayansa. Akwai shi kansa mai unguwar Doma, wanda shekarun nan aru-aru har ta kai saboda shekaru, ni na gama fa kamar ya fi 100 ma kafin ya rasu. Don wato yana zaune a cikin gida, amma hankalinsa na nan, tunaninsa na nan, komai nasa. Za mu je mu gaisa, ya ta zuba mana addu'a, ya ta zuba mana addu'a. Wannan dattijo shi ma ya rasu tuntuni, muna fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Akwai Sarkin Deba. Sarkin Deba yana cikin wato shugabanni na wannan tafsir da muke gabatarwa da wannan aiki namu na da'awa. Kuma Sarkin Deba shi yakan tashi ma daga nan ya je har Kano, kuma in dai ya je taron sarakuna sai ya biya har gida, kuma in dai na zo garin nan sai ya zo har gida, kullum sai ya zo mun gaisa da shi. Wannan mutum ga sarauta, ga shi tsohon soja, ga shi sarki, amma mutum ne mai tawadu, mai kankan da kai, mai son jama'a, mai ƙarfafa wa ɗaliban ilimi da masu karantarwa zuciya. Muna roƙon shi ma Allah ya masa rahama, ya ji kansa. Akwai Yariman Gombe. Wannan dattijan arziki kenan. In dai harkar musulunta ne da harkar marayu da harkar da'awa, ya ce kawai ku zo gidana, ba abin da ya shafe shi. In dai harkar Allah ce, kawai ka neme shi. Yarima mutum ne mai son jama'a, mai sakin fuska, mai murmushi, mai kirki, mai mutunci. Muna roƙon shi ma Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Akwai Alhaji Abubakar AIG retired. Alhaji Abubakar, tun da muka fara aikin nan shi uba ne a ciki, da shi da matarsa Hajiya Aisha ko, yana cikin waɗanda suke ƙarfafa mana aikin nan na da'awa. Kuma dama tun da shi AIG ne, ya kai matsayin AIG kafin ya ritaya, da haka duk wata harka ta shafa harkar shari'a da ba da shawara da waye, da shi ake ciki da waje. Wannan ba za mu manta da shi ba. Akwai sakataren mu Labaran wanda ya ƙone, ina jin za ku tuno da shi. A ofishinmu na da'awa wata motar mai ta kife a nan, yana ciki ran Juma'a yana rubutu, wuta ta tashi har ta kai ga inda yake, ta je ta abin nan ɗinsa. To shi ma muna roƙon Allah ya sa ya yi shahada, Allah kuma ya masa rahama, ya masa afuwa. To sannan ga Alhaji AA Haruna. Alhaji AA Haruna, a gidansa ma malama ta fara gabatar da tafsiri. Lokacin da muka zo Gomban nan fa, inda za a yi karatun ma tukuna ba a samu ba. Shi Alhaji AA Haruna shi ya ce ta zo makarantarsa, akwai wani Malam Tahir a makarantar, ban san ko yana nan ba yanzu, yana nan. To shi Malam Tahir ɗin shi ya fara ba ta aji, ya ba ta ɗalibai, ta fara yi musu tafsiri.
A wancan lokacin ma ba inda za a yi tafsirin sai nan, nan aka fara. Mu ko muna ɗan wancan masallacin na can, ɗan ƙaramin can na ƙasa ɗin nan, a nan muka fara gabatar da karatu. To lokacin da na zo ma, inda za a sauke ni ma babu, sai a kai ni shagon Malam Baba. Ina Malam Baba yake? Malam Baba shagonsa na fara sauka, inda ake gangarawa tudun nan, inda ake gangara yanzu kaga ba gangara. Gadan me ake kiranta? Gadan mai alewa. Da muka gangara gidansu dama daga shi sai wannan kwarin. To nan shagonsa ɗin nan na muka fara sauka. Daga na aka ce to a tafi gidan wanda za a ci abinci, sai aka tafi gidan Alhaji Abubakar mai gari. Shi kuma a cikin ɗakinsa a nan keken ɗinkinsa yake. To nan muka fara zuwa, aka ce a je can a ci abinci. Sai aka ce to yanzu ina malam zai kwana? Sai aka ce to akwai ɗan mai nagge ko?
Gidan ɗan mai nagge.
Yawa, gidan Malam Kabiru Na'ibi, wanda shine Kabiru Yahaya. Allah ya saka Kabiru Yahaya da alheri. Lokacin shi kuma yana manajan wani gidan mai. Idan na sako na higo mota daga tasha, ba waya lokacin. So da haka idan aka tura wasiƙa na ce zan taso rana kaza, to sai in hawo motar nan ta dogayen nan safa-safa ɗin. Wuni ake ana tafiya. To tin to in ta kawo ni tasha ta ajiye ni, to sai a nemi mai babur sai ya je ya ɗauko ni da jakata a gaba da jakata a gaba. Ya ce ina za ka kai ka ce kai ni kwana can, sun bin kwatance cewa kwatancen shike nan, hau in riƙe abin nan ɗina mu zo gida. To daga nan bayan gidan shi Malam Kabir Yahaya, sai kuma aka zo nan aka ce to akwai wani bawan Allah, shi ya yi tafiya amma za a iya samun shagonsa ko sitting room ɗinsa. Eh, akwai ɗakin baƙi a gidansa. Saboda haka aka yi magana da Malam abin nan Doma, Malam Bello Doma. Ina ji akwai ƙanwarsa ko yarsa tana aure a gidan. To shine aka ba mu aron wannan ɗakin baƙin. To nan ne nake sauka. To daga baya shekara ta gaba sai muka zo da malama, sai aka ce to yanzu kuma abin ya fi ƙarfin shago. Yanzu ya za a yi? Sai aka ce a kama gidan haya. Sai aka je aka ga wani gida, to akwai wani a ciki gani. In na fito tsuru shi ma zai fito tsuru. Sai wani ya ce to shawarar da za a yanzu a siyo zana. A siyo zana sai a yi a sa a tsakiya, a raba tsakiya. Sai aka je aka siyo zana. Kun san zana ai? Irin wacce ake danni da ita. To sai aka zo, tunda shine abu na gaggawa da za a iya yi, sai aka zo aka harhaƙa, sai aka sassa zanar, sai aka raba tsakanin can wajen kwarin yan bori. Akwai guri da muke gangarawa nan da. To daga nan kuma sai na ce to za mu dinga yin karatu na safe, a ina za a yi? To akwai wani Ibrahim Pharmacy, yana ina yanzu Ibrahim Pharmacy? Abba Doma. Abba Doma yana Maiduguri ko? To shi kuma shine mai mota a lokacin, yana da Starlet. Ko Starlet ce ina jin. Starlet, yes, yana da mota Starlet. To shine da tana muke biyawa a ƙasan za mu tafi tafsiri, sai mu shigo ta kwarin nan, sai mu gangaro, sai mu shigo nan. To sai aka ce shi ya dinga zuwa a mota yana ɗauko ni. Sai ce to ban san gari ba, sai Isa Ali Pantami shi kuma yana zaune a nan, inda wannan yake zama nan shi yake zama. Sai ce shi kuma yana da babur Vespa. So da haka shi kuma shi zai dinga ɗauka na yana yawo da ni a cikin gari, ya ce min wannan ita ce unguwa kaza, wannan ita ce unguwa kaza, wannan ita ce unguwa kaza. So duk ƙarfe 4 zai zo da mashin ɗinsa ya ɗauke ni, ya zazzagaya da ni, ya nuna min nan sunanta Fantami, mu tsallaka can, can sunanta kaza, can sunanta kumbiya kumbiya, can ita ce. Sannan mai ɗaukar mana rikodin sunansa Bosnia. Yana nan yanzu ko Bosnia? Allah yana nan.
Kar ka kashe shi.
Da da tef ake yi. To shi yake zuwa da abin rikodin, yana aiki a gidan Gombe TV. To shi yake zuwa yake ɗauka. To daga na aka fara kuma samun kaset kaset, akwai na jiya, akwai na yau, akwai na gobe. Ana yawo da yan masu kaset kaset da sauransu. To kun ga haka abubuwa suke farawa kaɗan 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 kaɗan. Abin kirki dama an fi so ya fara da hakan. Kaɗan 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 har Allah ya masa albarka ya kai shi inda zai kai shi.
Akwai Malam Kankani. Na?
Direba ba.
Allah ji kan Malam Kankani. Wato yana daga cikin masu juriya da aikin nan na da'awa. Ina ka fito da'awa, ina za ka da'awa, ina za ka da'awa. Haka bawan Allah ne yake a cikin harkar nan. Shi ma Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Akwai Malam Sani Gajere. Shi yana zuwa karatun majalisi da muke. Shi haka suke da ɗan gungu, tare suke da makaranta da ɗan gungu lokacin da suka yi ATC. To yana zuwa, shi ne wanda ya hatsari ɗin nan su tara, ko su tara ne, da shi da matarsa da 'ya'yansa, ina ji ɗaya rage a duniya a lokacin. Ya tafi hanyar Kumo, suka yi hatsari da shi da 'ya'yansa guda tara da matarsa, Allah ya musu rasuwa. Akwai Malam Ibrahim Alƙadi. Kun manta da Malam Ibrahim Alƙadi?
Sosai.
Malam Ibrahim Alƙadi, duk da lokacin an masa transfer yana Maiduguri.
Gamboru Ngala.
Gamboru Ngala, wannan Arabic village ɗin. Amma duk sanda za a rufe tafsir, in ya rage kwana ɗaya, zai hawo mota ya zo. A wannan lokacin ne ma wannan tahowar da ya yi ya samu hatsari. Don ana kwana 2 za mu rufe tafsiri, ya samu hatsari, Allah ya masa rasuwa. Jajirtaccen mutum ne wanda ba za a manta da shi a cikin waɗanda duk wanda suka riga mu gidan gaskiya kenan, da kuma waɗanda wani canjin rayuwa ya sa suka yi gaba. Duk muna musu addu'a, Allah ya musu rahama. To waye ban tuno ba? Sarkin Gombe, yawwa. Ka Alai Shehu Abubakar, Allah ya masa rahama. Shi Alai Shehu Abubakar shine ya fara cewa, "Malam, ka dawo Gombe." Na ce, "Allah ya taimake ka, ya ƙara ma daraja." Da kai yanzu ɗan Gombe ne. Na ce, "Na gode." A wannan ya zama Allah ya masa rahama. Za mu je fada sami ta hira, mutumin arziki, mutumin kirki, mai son jama'a. Muna masa addu'a shi ma, Allah ya masa rahama. Akwai Malam Hassan ɗan gidan Giran Kadi sosai, shi ma muna aiki da shi sosai. Allah ya musu rahama gaba ɗaya, Allah ya fiye musu, Allah ya sa suna Jannatul Firdaus. Saboda haka yau haka za mu tsaya, sai dai sanarwar da na kuɗi da aka kawo da taimako za mu bayar. Akwai 1,000 daga ɗan uwa ya karye, ni kuma zan yi JAMB. Ɗan uwana ya karye, ni kuma zan yi JAMB. To Allah ya ɗora ɗan uwanka ya bashi lafiya, kai kuma Allah baka nasara a JAMB ɗin. 1,000 a sa asusun marayu a min addu'a. 1,000 Allah ya bani jari. 10,000 Allah ya bani haihuwa, Allah ya ba yara na maza na gari. To Allah ya amsa. 5,000 Allah ya ƙara, yalla ya ƙara ban haihuwa. Bayan kin haihun kuma, to Allah ya ƙaro mai albarka. 100,000 zakka daga Alhaji Baba ba. Haka ne? Ko ba haka ba ne? To ka sa ba ɗin guda uku. Baba ba. Ok. To sai 100,000 daga Justice Adamu Jauro. Shi ma ya ce a sa asusun marayu. 500 Allah ya bani ikon iya karatu da rubutu. 10,000 daga wani bawan Allah, Allah ya biya masa buƙata. Sai 5,000 daga Allah ya ji kansa ya biya masa buƙatu. Sai 1,000 ita Allah ya ji kan iyayena da kakannina. Kayan mata kala uku, Allah ya biya min buƙatu. 200 a min addu'a. 7,000 daga wani bawan Allah, shi ma Allah ya karɓa masa, ya masa, ya saka masa da alheri. Sai 4,000 daga da kayan sawa ɗinkakku set huɗu daga Hajiya Zainab da 'yar uwarta, suna da majinya, Allah ya ba su lafiya. Sai 500 ina neman jari, Allah ya hore mun. Sai 500 Allah ya ji kan mahaifina. Sai 86,000 daga 'yan bayan masu kyamara. A'a, kuɗin ku ɗaga hannun ganku. 'Yan bayan masu kyamara. Kuka haɗo ashe abin 86,000, to Allah ya saka muku da alheri. Sun ce a saka asusun marayu, Allah ya saka musu da alheri. Huluna guda 20, Allah ya ji kan iyayensa da kakanninsa, kuma Allah ya buɗe masa kasuwa. 1,000 Allah ya biya min buƙatuna. Jiya akwai sarkin Fulanin Gombe ko? Jiya sarkin Fulanin Gombe ya turo tawagarsa, sun kawo tallafi na miliyan 1 a saka a cikin asusun marayu. To muna gode masa, muna gode masu 'yan kwamitin nasa da kuma wakilan nasa da suka zo. Akwai sunayensu da aka rubuta amma ba a sa a nan ba. To muna roƙon dai, muna gaya masa saƙonsa ya zo na miliyan 1, kuma shugaba ya karɓa an saka a cikin asusun marayu.
Muna fata kuma Allah ya saka mana da alheri. Sai 1,000 shi ma na ci, Allah biya masa bukatunsa. 1,500, Allah biya mu bukatuna. Ɗan kunne, menene wannan ɗan kunne a ba marayu? ‘Yan kunnaye. Wani ya tura ‘yan kunnaye da za a ba marayu mata su sa a kunnensu da sallah. To Allah ya saka da alheri. Dama akwai wanda ya musu ɗinki su 200, yawa maza ɗinki su 100, yawa mata ɗinki su 100 na gidan marayu. To muna fatan Allah ya saka mana da alheri. Duk wanda suka rubuto masu bukatu daban-daban, Allah biya wa kowa bukatarsa ta alheri. To ga kuma 100,000 daga shi Alhaji Nasiru, kwamishina na Kwamas. Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya saka mana da alheri. Kai da ma ka saba kullum a cikin turo kuɗi kake ta yi, to Allah ya karɓa ma. Duk waɗanda suke ba da gudunmawa da tallafi. Eh, to Allah ya saka kowa da alheri. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. اللهم نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي، رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد.